Sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta. Wannan shine ma'anar ba da gaskiya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani sharaɗi idan bai cika wannan sharaɗin ba, ya nuna ba da gaskiyarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika ba. Dole sai ka cika wannan sharaɗin wanda zai zo ya buɗe bayani a kansu. To a nan ne sai babban malami Sheikh Muhammad Salih Uthaymin ya faɗa cikin bayaninsa cewa ma'ana shahadatu, ma'anan shaidawa shine anna Muhammadar Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah shine huwal iqraru bil lisani, dole ka tabbatar da abin cikin harshenka, wal imanu bil qalbi, sannan imani ya tabbatu a cikin zuciyanka. Kenan ka'idar sai ka cika sharadi guda biyu kenan. Sharadi na farko sai ka faɗa, na biyu sai ka tabbatar a cikin zuciyanka ake da tabbacin kaya da Annabi Muhammad. To idan da mutum zai zo ya faɗa amma bai yarda da Annabi a cikin zuciyar shi ba, musulmi ne? Kaga ba musulmi ba ne. Da mutum kuma zai yarda da shi a cikin zuciyarsa amma ya ki faɗa, musulmi ne? Nan ba musulmi ba ne. Dole sai ya haɗa biyu. Ko Qur'ani idan ya zo yana bayani akan cewa waɗanda suka aikata, wanda suke mutanen kirki, sai ya haɗa tsakanin aiki da kuma wato imani da aiki. Daga je ce wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani sannan sai suka yi wa suka aikata aiki na ƙwarai. To wannan kaga ya nuna cewa dole in an yi imanin dole kuma a yi wa a aikata aikin, sannan abin ke tabbata abin. To da haka da ya ce wa Allah yi ubadullah illa bima shara'a, shine ba za a bauta ma alwato ainihin shine wato al-iqraru bil lisani wal imani bil qalbi, shine bi anna Muhammad bin Abdullahi al-Quraishi, cewa Muhammad dan Abdullahi ba Quraishi Rasulullahi manzon Allah ne, azza wa jalla ila jami'il khalqi, manzo ne zuwa ga dukkanin halittu, min aljinni wal insi, daga mutane da aljannu, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, sai ce illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba sai dan suwa, sai dan su bauta min. Wannan ita ce manufar da Allah ya sa ya samar da kowane irin mahaluki a nan duniya. Hatta dabbobi da kaga Allah ya halitta su dan su bauta masa ne Allah ya sai Allah ya halitta su. Domin kaga Allah ya faɗa cikin suratul Hajji yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati, sai ce wa man fil ardi, sai bambance, sai ƙara fitar da bayani, sai ce wa shamsu wal qamar, sai ce wan nujum wal jibalu wash shajaru wad dawab, sai ce wa kasirun minan nas, sai ce wa kasirun haqqa alaihim al azab. Yanzu baka ga abin da ke cikin sammai da kasai ba suna yin sujuda ga Allah. Allah ya ce daga ciki akwai rana da wata da tauraro. Allah ya ce hatta bishiyoyi suna yi ma Allah sujuda su masa tasbihi, da kuma dutse yana yi ma Allah sujuda. Allah ya ce waddawa da dabbobi ma. Kaga hatta dabbobi da kake ganin su ɗin nan a warwargaje ko, to da kai duti da kai aikin da Allah ya ba su masa kuma suna yi. To kaga babu wani halitta ƙwaya ɗaya a duniya wanda yana cikin duniyan nan face da manufar da Allah ya sa halicce sa, kuma manufar ita ce ya bauta ma Allah. Kowane irin halitta ne, hatta halittun da aka ce a kashe suna bautan Allah, wanda suke cutuwar duka suna bauta Allah. Allah yana da manufar da ya sa ya yi su. To kaga Allah ya ce bai halicci mutum da aljanu ba sai dan su bauta masa. To shin wannan dutun da Allah ya ba mu ana tafiyar da shi? To kalilan ne daga cikin mutane suka yarda da wannan dutun kuma suke yin ta yadda ya kamata. Domin wasu da Allah ya ce bai halicci mutum da aljanu ba sai dan su bauta masa, to ba bautan ba ne a gaban wasu, abubuwan rayuwa ita ce gabansu. To kaga inda za a samu hasara da yawa kenan. To shi yasa zaka samu a koda yaushe ana gabatar da addini ne a bisawa rayuwa, saboda in ba addinin babu rayuwa. Ku rabu da Yahudawa da suke gabatar da rayuwa sama da wa addini. Zaka samu duk inda bai Yahudi yake tsare-tsarensa shine ku aje addini gefe, ka zo ni da kai mu haɗu mu rayu, mu aje addini gefe. Shi kuma Allah ya ce ba za a rayu ba kuma sai da addinin, saboda shi addinin shi ya nuna maka yadda za ka rayu rayuwa mai kyau, shi ya tsara maka yadda za ka babbanta tsakanin dabba dawa da mutum.
Wannan shine addini. Malam sai ce wala ibadata lillahi ta'ala illa an tariqil wahyi allazi ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Babu wata ibada da za a yi ta sai ta zo ta hanyar wahayi wanda ta zo kuma ta hanyar Annabi Muhammadu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa ce tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdi, sai ce me? Liyakuna lil alamin nazira. Albarka ta tabbata ga wanda ya saukar da alfurqan, alqur'ani kenan, akan bawansa shine Annabi Muhammadu. Ba dan koma sai dan shi wannan annabin liyakuna lil alamin nazira, sai dan ya zanto cewa ya zama mai gargaɗi ne ga talakai. Yanzu kaga hatta addini inda ya wannan kaga yana tabbatar maka da kai in mai hankali ne kai, babu wani mahaluki a duniyar nan da zai ce maka ga yadda za ka yi addini ba tare da annabi da ya nuna maka shi ba. To duk lokacin da ka yadda wani zai nuna maka yadda za ka yi addini ba annabi ba, to ka halaka. Saboda ta shi ne Allah ya turo da yadda za a bauta masa. Duk wanda ya zo ce maka ga yadda za ka yi addini, sai ka ce to a ina ka samu yadda za annabi ne ya ce? Eh, annabi, to masha Allah, sai ka ansa hannu biyu. Amma tunda ba annabi ne ya ce ba, to ba yadda za a yi ansa, saboda ba kai annabi ba, kai Allah ya turo mana ba. Wa Allah ya turo? Annabi asatu.
Ai ka nuna amma wani yana sama da wuta sai
Eh, ka gyara wannan nan bai gama zama ba ne, ka cire ka mayar. Ka cire ka mayar, ka cire ka mayar. Ya dawo daidai. To saboda haka kun fahimci wannan karatun da kyau. Da haka wannan shine bayanin da ya kamata jama'a su fahimta dangane da wannan bayanin. Shine ba yadda za a bauta ma Allah ta hanyar wani wanda ba Annabi Muhammad ba. Saboda shi Allah da ya tashi mana bayani, bayanin cewa wa ma atakumur rasulu, sai ce me? Faquzuhu, wa ma nahakum anhu, sai ce fantahu. Idan abin da annabi ya zo muku da shi, bai ce abin da malam wane ya zo muku da shi ba, abin da annabi ya zo muku da shi ku bi shi, abin da kuma annabi ya ce kar ku yi, kar ku yi. Haka wani bai da ikon ya hana ko ya umurta a harkan addini in ba Annabi Muhammad ba. Duk wanda kuma ya yadda wani ya kama shi wani abu ya bi, to ya tabbata lalle ya bi hanyar halaka. Wala ya ce wa muqtada hadhihi shahada, wannan hukunci na wannan shahada, an tusaddiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma akhbara. Abin da yake hukunta shine ka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya ba da labari. Wa an tatamassala amruhu fi ma amara. A cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya musanta, ya kai ƙoƙari ka kwatanta abin da annabi ya umarta ya ce kai kai, inda ya ce ka bari. Wa an tajtaniba ma naha anhu wa zajara. Sannan ka nisanci abin da annabi ya hana kuma ya tsawatar. Shine wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu, sai ce mi? Fantahu. Wannan shine zai sa ka samu hanyar tsira. Wa Allah ta'budallaha illa bima shara. Sannan kakka yadda ka bauta ma Allah sai da abin.